Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda yake zo muku a gidan talabijin na Tadaye Africa TV da kuma gidajen rediyo na Unity FM da ke Jos, har ma da S Radio da ke nan birnin tarayya Abuja. Ha kuma shirin yana zo muku a Caliphate Radio da ke Sokoto da kuma Bayawura da ke jihar Kebbi. Shirin Wutar Daji dai shiri ne da ke yin fashin baki da kuma tsokaci dangane da al'amuran da suka shafi harkokin tsaron ƙasa da kuma al'umma, har ma da yin nazari akan ayyukan hukumomin tsaro domin sanin irin ƙalubale da kuma nasarorin da ake samu. Za mu iya cimma nasarar hakan ne ta hanyar ganawa da masana da kuma ƙwararru har ma da masu sharhi akan al'amuran tsaro domin duba irin hanyoyi da ake bi wajen yaƙi da ta'addanci da kuma al'amuran da ya shafi rashawa a Najeriya. A yau a cikin shirin kuwa, wanda ni Amin Ɗahiron jagoranta, za mu tattauna ne akan irin saɓanin fahimta da aka samu tsakanin ɓangaren ministan tsaro, wato Abubakar Badaru, har ma da ɓangaren majalisar Najeriya a game da ƙoƙarin da ake domin ganin an gudanar da wani taro kan lalubo hanyoyin gyara ga sha'anin harkar tsaro a Najeriya. Sa'annan shi kuwa gwamnan jihar Borno Baba Gana Umaru Zulum ya sanya doka ne ta hana sayar da giya da kuma wato gargaɗi kaucewa duk wasu al'amura da za su kawo tayar da zaune tsaye a da kuma laifukan ta'addanci a cikin jihar Borno. A nan kuma za ku cewa hukumar EFCC ta kame tsohon ɗan majalisar tarayya, wato Kudaji Kazaure, bisa zargin da ake masa da karɓar kuɗaɗe da ya kai kimanin naira miliyan 70 ba bisa ka'ida ba, wanda kuma ke ganin kuɗaɗen suna da nasaba ne da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wato Emefiele. A yau kuwa a cikin shirin namu muna tare ne da Ɗahiru Hassan Kera, wannan ɗan jarida ne kuma mai kashi akan al'amura ne da kullum. Sannan akwai Zubairu Idris Abdurrahu, wanda shine shugaban gidan rediyon Prestige FM da ke Minna, sannan kuma daraktan yaɗa shirye-shirye a Muryar Najeriya, wato BON. Sa'annan akwai Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda shine shugaban kamfanin jaridar nan ta Laliya wacce ake wallafa ta a jihar Kaduna. To da bari mu fara da batun wannan sabanin fahimta da aka samu tsakanin ɓangaren shi ministan tsaro, wato Abubakar Badaru kenan, da kuma majalisar tarayyar Najeriya. A dai lokacin da majalisa take ganin cewa lokaci yayi da ya kamata a gudanar da wani taro na musamman domin tattauna irin matsaloli da suka shafi sha'anin harkar tsaro na Najeriya don a gano mafitar kuma a ga wato matakan da ya kamata a bi don dai a samu mafita misali. Yayin da shi kuma ministan yake ganin cewa wannan taro ba shi ba ne zai haifar da ɗa mai ido a daidai wannan yanayi da ake ciki, yake nuna cewa irin matakan da ake bi a yanzu, wanda irin tsare-tsare da ita ma'aikatar tsaro da kuma sauran wato hukumomin tsaro suke ɗauka, wato wani tsari ne da suka ɗauka wanda yake suna kai shine gudanar da wannan To wannan dai ya sa da ita majalisa tana tunanin daban, kuma ita wato tsaro ma'aikatar tsaro Me kake ganin wato wannan wato wannan batu zai iya kawo ga harkar tsaron Najeriya kai a naka fahimtar?
maimakon a fara tunanin maimakon a fara tunanin To wannan dai ya sa da ita majalisa tana tunanin nata tunanin daban, kuma ita wato ƙarƙashin shi minista din. Me kake ganin ga
Malam Aminu da masu kallo da sauraronmu, wannan takaddama da ake yi wani abu ne na kusan cewa akwai gazawa da farko a ɓangaren su gwamnati da ɓangaren majalisa. Domin idan ba zan manta ba cewa a zamanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa an yi makamancin wannan zaman, sanatoci sun zo, an yi security summit, wanda kusan kowa a Najeriya ya raja a cewa irin waɗannan tarurruka da ake, tarurruka ne kusan wasu ne suke mora ko kuma suke amfanuwa da tarurrukan, domin maƙudan kuɗi ne ake cirewa a yi tarurruka ɗin. Shi yasa wasu suke kwaɗayi a yi tarurruka ɗin. Kuma idan aka yi, za ka samu cewa ana kiransa kamar taron shan shayi. A yi kwana 2 ne aka ce za a zauna. An taɓa yin wannan taron. Malam Aminu, sai mu duba baya da aka yi makamancin wannan taron, wane fa'ida aka samu a cikin irin waɗannan tarurruka. Wannan matsala ta tsaro ba matsala ba ne da za a zo ana tattauna ta a majalisa ko kuma a samu wani ɗaki. Misali shine akwai waton ma'aikatar tsaro, akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai civil defense, akwai waɗannan duka suna da haƙƙi ta gurin haɗa kai a samu zaman lafiya, a samu ingantaccen tsaro. Idan ka duba kasafin kuɗi da aka yi na 2025, ɓangaren tsaro ya fi kowane ɓangare samun kaso mafi rinjaye. Kuma masana ma suna magana cewa kusan yanzu kuɗin da aka ware na tsaro kawai a Najeriya a shekara ta 2025 za ka samu kuɗi ne da ya ninka wasu ƙasashe, bajet na wasu ƙasashe kusan guda biyu, kusan guda uku. To saboda haka da irin waɗannan kuɗaɗe Da kuma irin waɗannan madafun iko da ake da su ko kuma a ɓangarori na tsaro, sojan sama, sojan ruwa, sojan ƙasa, ɗan sanda, DSS da waye, dukansu hakki ne a kansu cewa su tabbatar cewa an samu tsaro. Ana fidda kuɗaɗe, kusan mutane suna zarge-zarge da kuma abubuwa da suka faru a baya cewa wasu suna sama da faɗi da kuɗaɗen nan. Domin idan ka duba lokacin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, cewa an zargi mutane da yawa, musamman kuma ofishin shi babban mai bama shugaban ƙasa shawari akan harkar tsaro, cewa kuɗin da za a siyo makamai an ɗebi kuɗi an ba ma 'yan siyasu cewa saboda a yi zaɓe da sauransu. Maganar da nake shi ne da ka duba da wanda suka karɓi kuɗaɗen nan, har yanzu wasu suna zuwa kotu. Zai wahala ka samu mutumin da aka ce an yanke masa hukunci kaɗa an cewa wane da wane da wane suka karɓi kuɗin nan suna fursuna da sauransu. Duk da shi tsohon mai ba da shawari ga shugaban ƙasa harkar tsaro ɗin an riƙe shi, kuma mutane suke kamar riƙe shi ma kuma yana da nasaba ba don wannan abu ba ne, akwai wata maƙarƙashiya. So wannan taro da za a yi, Malam Aminu, gaskiya ba wani taro ba ne da ya kamata a ce yanzu shine ake mai da hankali a kai. Wannan harkar tsaro ɗin nan akwai wadda hakki ya rataye a kansu. Saboda haka a Senate, a House of Reps akwai kwamiti kwamiti da wadda suke wato suka shafi tsaro. So wannan hakki na wannan kwamiti ɗin ne su dinga zama da jami'an tsaro ɗin nan, su tambaye su kuɗi da aka ba da kaza, mene matsalolin su, su ne za su zo suna gaya majalisa cewa ga abin da ya kamata a yi a inganta tsaro ɗin. Abu na gaba shine idan ka duba cewa duniya ta ci gaba, na faɗa sau da yawa idan na samu dama cewa yanzu 'yan ta'adda ɗin nan sun kai da cewa ma suna ƙoƙari suna amfani da muggan-muggan makamai da kuma abin da ake kira watan fasahar zamani, technology, cewa yanzu suna amfani da jirgin marar matuƙi da sauransu, wanda ya kamata cewa su hukumominmu na tsaro su ne ya kamata cewa suna amfani da waɗannan abubuwa. Kuma ya kamata a tsari na tsaro cewa idan yau wani zai tada jirgi marar matuƙi, ya kamata cewa hukumar tsaro ko kuma security da suke da haƙƙi cewa sun san waye tada jirgi, jirgin nan ingantaccen jirgi ne, a wannan yana haka. A ƙasa da aka ci gaba da haka ake. Malam Aminu, an ware kuɗaɗe da yawa, ba sau ɗaya ba sau biyu ba, cewa wannan wayan sadarwa ɗin, cewa hukumomi cewa sun ce mutanen da suke ta'addanci ɗin nan yawanci ba wai mota suke shiga su samu 'yan uwansu su yi taro ko su tattauna ba, a wayoyi ɗin nan suke sadarwa, musamman mutanen da suke karɓan kuɗaɗen fansa, cewa ana amfani da waya da sauransu. Malam Aminu, yanzu misali cewa mutumin da ko ɗan jarida ko wani wanda ya faɗa da gwamnati ko kuma ya faɗa da wani ɗan siyasa, idan yau ana so a kama shi, za ga an kama shi ta wayarsa a tracking a waye. Amma sai a zo cewa ɗan ta'adda ya amfani da waya, kaga ya tafi ya sha muna wai a Hausa suke cewa ruwa ta sha. So kuma abin da zaka duba, an ce an layuka ɗin nan an tsaftace su, wato cewa a musu rijista, an haramta misali aiki da layin da ba a yi rijista ba. Dalilin da ake, idan ka fita ƙasashe ƙetare, za ka samu cewa layin da za ka siya, gamawa yana siyan layi yau, za a san shi yake amfani da layi, ga gurin aikinsa, ga gidansa, ga irin motar da yake hawa. Me yasa waɗannan abe baɗe da ake cire kuɗi za a yi su a Najeriya ba za a yi su ba? Ɗan ta'adda ya amfani da waya ya sha, mutumin da yake zaune ya faɗa da ɗan siyasa ya yi amfani da waya a kamo shi. Waɗannan abubuwa. Abu na gaba shine sai ka duba cewa akwai abin da bature yake kira intelligence gathering. Waɗannan abubuwa ne kamata a dinga amfani da su. Waɗannan 'yan ta'adda ana kamawa ne, a kamawa ne, a kamawa ne. Ya kamata a gane su waye ne, suwa suke ba su kuɗaɗe, ina suke samun kuɗaɗen su. Boko Haram yanzu tana neman dawowa, saboda haka shi yasa ka ga hankali ya tashi a ƙasa da sauransu. Waɗannan abe baɗe gwamnati ta mai da hankali. Akwai recruitment process da ake ɗaukan ma'aikata ɗin nan da ake ɗauka na tsaro da sauransu. Abubuwa ne da yawa da ya kamata a duba. A Najeriya ɗin nan an zo an yi National Security Strategy by Jonathan. Shi ma waɗannan abubuwa ne da aka yi dukansu. Sai a duba cewa waɗanda aka yi a baya ɗin sun haifar da ɗa mai ido. So sai a duba kafin ka zo ka ɗora wani gini a kan wani, sai ka duba na ƙasa mai ingancinsa. So amma dai a muhallin shahid shi ne ni ina bayan minista. Idan dai irin waɗannan zamantakewa za a yi taro, mutane su yi kwana 2, wallahi tsaron Najeriya ya wuce ka zo ka tattauna shi kwana 2, domin mutanen da ka tara kowa na da ra'ayinsa. Amma dai ma'aikatu ɗin suna da dama su gayyaci mutane su ba su. Akwai wanda ake kira security expert, Kullum suna gidajen TV, gidajen rediyo, suna ba da bayanai free of charge cewa ga yadda ya kamata a inganta a magance tsaro ɗin nan. Ya kamata gwamnati ta dinga taking advantage, ta dinga amfani da waɗannan damammaki ya zama cewa an inganta tsaro. Kuɗaɗen da ake yi budget, akwai abin da bature yake kira accountability. Nawa ne an cire trillions kusan nawa, kusan 50 da wani abu an ba wa mutanen tsaro. Waɗannan kuɗaɗen tukunna a zauna, me ne aka siya, me ne ba a siya ba, ina aka kashe da sauransu. Yau ɗin nan da ni da kai da dukkan mai sauraro da mai kallon mu cewa mun san sojoji da kuma hukumomin tsaro sun koma wasu abubuwa, kamar ma sun koma wani entrepreneurship. Za ga an gina wani abu, shopping mall, an yi waye-waye. Ya kamata harkar tsaro ya zama cewa kuɗin tsaro a ce abin da ya shafi makamai ne za a yi da sauransu. Waɗannan abubuwa ne da ya kamata a lura da su, a kiyaye wanda aka ba shi haƙƙi, waɗannan kuɗin makamai ne da sauransu. Ba manta ba, shugaban ƙasa Buhari ya taɓa ma kusan breaching protocol saboda so wasu jirage.
Ina ganin kamar wannan abin da ya shafi makaman da gwamnati ta sayo, ina ganin za mu dawo da bari mu je ga shi Zubair, ba maki kila ko nashi ra'ayin ya sha bamban da naka, kamar yadda aka samu tsakanin majalisa din da kuma ɓangaren shi minista. To amma Zubair, wani abin tsoro, kusan wata magana da ita majalisar ta fito daga ɓangaren majalisa ta nuna cewa bisa irin nazari da kuma bincike da suka yi, sun gano cewa 'yan ta'addan nan suna da mugan makamai fiye da jami'an tsaron Najeriya. Shi sa ce ganin kila ba mamaki su jami'an tsaron wato ba za su iya fitowa ƙarara su gaya mu duniya ga halin da suke ciki ba. Makaman nan da suke buƙata babu su. Sannan kuma 'yan ta'addan nan sun fi su makamai na yaƙi ba. To amma kila ba maki da aka zo don taron nan da za a yi wanda ke ya shafi ƙwararru da kuma 'yan majalisan kansu da kuma su kansu hukumomin tsaron da duk mutanen ma da ba a tunani za su zo gurin, kila za a iya tattauna irin wannan magana a gano da matsalar take da wafi. Saboda kana ganin tunda su majalisa sun gano cewa su jami'an tsaron ba su ma da makamai kamar 'yan ta'addan nan, anya ba tare nan ba zai sa a baje koli a faɗi wasu maganganun su fito kuma sannan a san matakin da ya kamata a bi?
To da farko idan mun duba duk waɗannan satoka sakatsi da ke tsakanin majalisa da kuma ministan tsaro, abubuwa ne da ya kamata mu yi la'akari da su, mu duba mu gani. Shin menene ma dokar ƙasa ta bayyana dangane da abin da ya shafi tsaro? Abin da doka ta bayyana shine bai kamata ba a ce wato kai ka tattauna wani abin da ya shafi tsaro wanda kuma misali ƙila wannan tattaunawar naka zai kawo naƙasu ga ƙoƙarin da ake na tabbatar da tsaron kanshi. Kaga a aiki ma namun 'yan jarida an bayyana cewa duk wani abu da ya shafi tsaron ƙasa so abu ne wanda ba za ka zo kai magana kan shi ba kai tsaye, domin kana iya yin wannan abun kuma ya zo ya kasance ka yi magana wadda za a ce ka ci amanan ƙasa, daidai yake da wanda ya juyin mulki. Alal misali, an ce za a tattauna lamarin tsaro. Shin so kake duk wanda ya zo ya tattauna a ce waɗannan mutane yanzu ga sun fito suna kaza, za mu yi ƙoƙari mu je inda suke mu yi kaza? To kaga a nan gurin ka faɗi sirrin abin da kake so ka yi. Kaga kenan daga baya kenan sadaka da bazawara. Idan har ana so a yi magana wadda take sahihiya, idan har ana so a yi abu wanda zai kawo ci gaban al'umma, to bai kamata ba a ce ana tattaunawa a bainar jama'a, ana taro irin na 'yan shan shayi, ana taro irin na dandali ko wata majalisa inda mutane ke zauna kowa ya faɗi albarkacin bakinsa. Kamata yi kamar yadda ta saba kira wato irin waɗannan shugabannin rundunonin tsaro, su kira su a rufe ƙofa a ji menene matsalolinsu, ko kuma ita majalisa ta ce to mun lura kuna da matsaloli kaza, kuna da matsaloli kaza, mu kuma ga binciken mu abin da ya nuna mana ga abin da kuke ciki. Wallahi maganar da 'yan majalisa suke faɗin cewa wai a ainihin waɗannan 'yan ta'adda suna da makamai, da kuma kamar yadda shi Kera ya faɗi cewa yanzu har suna da na'ura wadda take sarrafa kanta da kanta, wato irin wanda za a ce irin jiragen nan marasa matuƙa wanda za a je ko dai a yi amfani da shi a hango wani sirri ko kuma a yi amfani da shi ma a kai harin. To a duba a gani ta yaya suka samu wannan, suwa ma ke ba su horo. Sannan taɓarɓarewar mu'amala tsakanin ƙasashen ECOWAS da ƙasar jamhuriyar Nijar da sauran ƙasashe, shi kanshi wannan abin dubawa ne, ya kawo wani naƙasu a fafutukar da ake na tabbatar da tsaro. Yadda misali ai Chad ta janye wato dakarunta Daga wato haɗakar da ake da su na rundunonin tsaro a tafkin Chadi. Amma daga bisani aka lallashi Chadi ta dawo da su. Ƙasar Nijar ita ma bayan waɗannan sojoji aka zo ana waɗansu abubuwa, ta yi barazanar za ta fita. Amma me, in ban da 'yan kwanakin can da aka sami ministan harkokin waje na Najeriya wanda ya je jamhuriyar Nijar ya tattauna tare da su, sannan kuma aka samu tattauna tsakanin rundunar sojin ƙasar Nijar da kuma ta Najeriya. In ba duk waɗannan tattauna da aka yi ba, to ina tabbatar maka yadda waɗannan mutane suke tasowa daga jamhuriyar Nijar, musamman ma Lakurawan nan da suka zo suka addabi jihohin Kebbi da Sokoto, to za a ci gaba da samun irin waɗannan mutane, domin tun da sun samu yanzu ƙila inda sojojin Chad ɗin ya kamata a ce suna riƙe da shi ba su riƙe da shi, sannan sojojin Najeriya ba su je sun kare waɗannan wuraren ba, to babu mamaki a ce a'a, waɗannan mutane sun sake wato yin gungu wuri guda domin nufin kai hare-hare a faɗin Najeriya ko kuma a ce yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Saboda haka ba a haɗa gudu da susan katara, domin idan har kana so lalle ka gano matsalolin, to a je a ga abubuwan da ke faruwa, waɗannan al'ummomi da waɗanda suka koma gidajensu da aka kore su, su za su ba da bayanin ga irin abubuwan da ake so a yi ko kuma ga abubuwan da ake masu. Kaga a nan gurin ya kamata a ce a zurfafa bincike na tsaro na sirri da kuma yadda mutane za su rinka kwarmata bayanai ga jami'an tsaro. Kuma idan aka haka, su za su nuna inda waɗannan mutanen suke. Amma kuma duk abin da za a yi, to ya kamata a dawo da wannan haɗakar da aka yi tsakanin jami'an tsaro da wato ainihin wato waɗanda suke tabbatar da tsaro na farin kaya, wato Civilian JTF da aka yi da nufin zuwa inda waɗannan mutanen suke, domin mai kashe mahaukacin kare dole sai an taru. In ba haka aka yi ba, a tsaya a ce za a yi wani taro, ana ta wani takaddama a yi ko kada a yi. Magana gaskiya ita ce harkar tsaron nan ta taɓarɓare, musamman a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, musamman yadda waɗannan 'yan Boko Haram za su je har ma su sami cibiyar sojoji bayan sun kai farmaki, sun kashe na kashewa, sannan su ɗebi makaman da suke da shi kaf, sannan kuma su koma daji suna nuna waɗannan makaman da suke da shi, wato wanda suka kwato daga hannun sojojin Najeriya. Wannan abin takaici ne. Saboda haka a duba a gani ta yaya ne za a kare rayukan waɗannan sojoji wanda suke tabbatar da tsaro a waɗannan wurare, ta yaya za a samu masu da wasu mukamai. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Na tabbata a wancan karo lokacin da Donald Trump ya ce an saida ma Najeriya waɗancan makamai, a yanzu ma haka shi a shirye yake irin waɗannan hulɗa da wasu ƙasashe. Saboda haka in har za a samu irin waɗancan makamai a wancan lokaci a karan farko na zuwan Trump, to wannan karan ma za a samu irin waɗannan makaman. Banda wannan, Najeriya tana iya zuwa ƙasar Rasha, tana iya zuwa wasu ƙasashe inda za ta samo makaman nan. Shin abin nan da ake cewa wato rijiya ta ba da ruwa guga ta hana, shin wannan yana so ya tabbatar da cewa ana fidda kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe, biliyoyin naira da nufin sawo makamai, ba a ba waɗannan jami'an tsaro makamai? Shin ta yaya ma misali wanda misali bai samu horon soja ba, bai je sansanin sojoji ya samu horo ba, amma yana da horo kuma yana da yadda yake tattara bayanai da yadda zai je ya ƙwace makamai daga hannun sojojin Najeriya? Wannan abin dubawa ne. Domin me, idan har ba a tsaya an yi nazari ba cikin sirri a kulle ɗaki a ce wai za a fito waje a ce ai taro a bainar jama'a dangane da abin da ya shafi tsaro, to ina ganin kawai an yi ba a yi ba.
To amma gama kusan batun abin da ya shafi tsaron nan, tunda dai so ake a ga cewa an samu mafita. Shi yasa za ga cewa kowa yake ba da nashi shawaran akan yana ganin matakan da ya kamata a ɗauka kenan. Ita majalisa kusan ta gama nazari, take ganin cewa yin taron nan shine mafita. Shi kuma ɓangaren tsaro, wato shi minista, yana ganin cewa a'a, wannan ba fa shine mafitan ba. Ko makaman da ake ta magana kullum, ana ta magana kamar sojojin Najeriya ba su da makamai, jami'an tsaron sun yi kaɗan. To amma wasu na ganin cewa idan aka duba yawan 'yan ta'addan ma da kuma yawan jami'an tsaron, bai kamata ma cewa jami'an tsaro sun yi kaɗan a Najeriya domin su gama da 'yan ta'addan nan ba.
Sannan batun makaman nan kuma, har yanzu su wato hukumomin tsaron da suke da makaman nan, waɗanda a wato a ƙarƙashin su yake, su suke aiki da su, ba su fito sun nuna cewa suna da ƙarancin makamai da za su yi wannan yaƙin ba. Sannan kuma batun makaman nan ma da ake sayawa, kamar Ɗahiru yake mana bayani na ɗazu
cewa makaman ana ta faman sayen su, ana ta fitar da kuɗi ta siya tun zamanin gwamnati shuɗe shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, don muna da labari akan irin ƙoƙarin da ya yi wajen fitar da kuɗi a siyo makaman nan. Amma kuma kana ganin akwai wata hujja har da za a fara tunanin cewa yanzu Najeriya ba ta da makaman da za ta yaƙi 'yan ta'addan nan, 'yan ta'addan nan masu fita makamai? Kuma idan hakan misali ta tabbata, kana ganin ta ina ya kamata a ji?
Na farko dai bata tabbata ba cewa 'yan ta'addan nan sun fi gwamnatin Najeriya yawan makamai. Makaman suna nan kashi-kashi. Dama mafi yawa kamfanonin sai da makamai ba a cika barin su su sayar ma 'yan ta'adda makami ba. A ƙasar da ta yi shekara sama da 60 da 'yancin kanta, wanda duk abin da ta nema a duniya na kamfanin makamai za su sayar mata, domin abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana kenan. Amma makamai ba su shiga hannun 'yan ta'adda ko kuma hannun masu yaƙin sari kanoke, sai dai su shiga ta kasuwar dare. Kaga mutum ba zai je kasuwar dare ya siyo abin da ake sayarwa mutum halas malak ba, ake mutumin da ya dace a sayar masa. Wato ɗan ta'adda ba zai je ya samu abin da ƙasa guda ke samu ana bata. Duk kamfanin da ya haka, to ya kamata a walan a kafa masa takunkumin karya tattalin arziki kafin a haramta shi gaba ɗaya. Dokokin duniya sun yarda da wannan. Na farko dama ana ƙarin gishiri ne a cewa sun fi gwamnatin tarayya makamai. To amma kuma ita gwamnati ai tana da ƙa'idodinta, tana da inda ta ajiye makaman. Ba makamin da zai fita sai da yardan gwamnati ɗin. Saboda haka an fito da makaman da za su fuskanci irin waɗannan mutanen ne ko kuma ba a fito da irinsu ba? Saboda haka rashin fito da su kuma ya nuna babu su ne? A'a, akwai suna nan. Kuma akwai kyakkyawar niyya ne daga masu yaƙin ko kuma babu? Da zarar an ci karo, wa'yancan suna so su cimma hadafin su ta da fitina a wannan ƙasan, wa'yannan kuma ba su kai ga wannan matsayi na mai da hankali akan dole a kawar da wannan abun ba, to kaga dole za a samu matsala. Amma batun wai sun fi gwamnatin tarayya makamai, wannan magana ko gidan giya bai dace a je ta ba, san ba haka take ba. Duk ƙasa mai 'yanci kuma mai kuɗi irin Najeriya babu abin da ba za ta saya ba. Sai dai kamar yadda nace, fiddo da makamai marhala marhala ne. Da an gama wannan sai a gama wannan, da an kai matsayin wannan sai aka kai wannan matsayin. Na ɗaya kenan. Na biyu ko matsalan da ake samun tsakanin shi a minista na tsaro da 'yan majalisa. Da ya kamata kowa na cin gashin kansa ne. Amma shi minista, tun da abin ya shafi ofishinsa ne, albarkacin sana'a wanzami ke taɓa gemun sarki. Saboda haka bisa ga wannan al'amari zai iya katsalandan a cikin maganganunsu ya nuna abin da suka yi bai dace ba. Abin da suka yi ba zai dace ba. Domin shi ana ba shawara ne ta fuskacin tsaro. Su kuma 'yan majalisa ne ba su da wannan al'amari. Kamar yadda yanzu tsofaffin janarori ba su da yawa a cikin wannan majalisa. Haka nan tsofaffin kwamishinoni ko DIGs ba su da yawa a cikin wannan majalisa ɗin. Saboda haka lallai fitowa a ce ga yadda za a bullo ma 'yan ta'adda wani abu ne wanda yake wani haɗari ne wanda yake haɗarinsa bai bambanta da wato wanda zai je kashe giwa ya tafi da adda ba. Ya ɗauki adda ya ce zai je ya kashe giwa, wannan an san ba zai biya buƙata ba. Ni a nawa ina goyon bayan shi minista na tsaro wanda yake tallata wannan abun, wato zai ba ma su 'yan ta'addan kamar abin da Bature ke cewa leakage, zai ba su satan amsa. Kuma su la'alla in muka zarge su da duk wani zama da suka yi, to sai a ce kamar ta shata ne, kowannen su sai ya kwanda 'yan sulallan karyawa. In aka zauna ba zaman banza kawai ake ba, da kamata a zauna domin a ceto ƙasa, ko ba haka ba ne? To amma su idan suka zauna ba sai waɗansu miliyoyi sun tafi, zaman ma kawai wato na sayarwa ne. Wato sai abin saboda haka maimakon wannan kuɗin da za a sha shayi kuma a biya su allowance allowance, to dama sojoji suna da tunanin abin da za su yi, su majalisa su goya musu ba ta fuskacin yadda za su koya musu. Amma a zauna ana zaman kowa ya ɗauka yana magana a gan shi ya zauna a wannan majalisa ɗin domin saboda a ce shi ma ya ba da nasa gudumawa wajen yadda za a yaƙi 'yan ta'adda, to wannan ba zai haifa ma ƙasar ɗa mai ido ba. Abin da kawai za a yi shine a bar gwamnatin, a bar ɓangaren sojoji su ƙara tunani, su ƙara nazari. A fatanmu da kuma tunaninmu da kuma zatonmu cewa kullum ci gaba suke. Inda suka samu rukushi a nan, to gobe kuma suna lura da wannan rukushin. Muna da makarantu na koyar da yaƙi, kama daga NASI, kama daga CSC, kama daga War College, kama daga Dukkan su ga sunan yaƙi suke karantarwa, dabarun yaƙi suke karantarwa. To kuma gashi yanzu ba wanda zai maka musu cewa akwai hannun ƙasashen duniya, manyan ƙasashe a ciki, tunda su kansu sun faɗa. In ka dubi maƙabalan Hillary Clinton da Trump a wancan karo ɗin, kaga shi kansa ya ce ku ne kuka yi kaza, ko kuka yi kaza, ko kuka yi kaza. Sannan kuma abun kunyan nan da ya bayyana kwanan nan na USAID, na wannan ƙungiyar taimako na Amerika ɗin nan, ta nuna waɗannan al'amura, wanda yake kuma jami'an gwamnatin Trump ne suka faɗi irin waɗannan maganganu. To ya kamata dai kawai a ɓullo wa wannan al'amari da ke yaƙi ci yaƙi cinyewa a nan Najeriya, a ɓullo masa hanyar hikima da basira. Abun kuma da ya fi kowanne girma, son ƙasan kansa. Ka gane cewa kana zaune kai da kake minista ko kana ɗan majalisa, to kana wakiltar jama'a ne da suka baka amana. Ya kamata ka yi dukkan ƙoƙarin da za ka yi domin ka sauke musu wannan bala'i.
Da samu mafita. To Ɗahiru, kusan za mu iya cewa ko a wani mataki da gwamnan jihar Borno, wato Baba Gana Umaru Zulum, ya ɗauka na kwanan nan na hana sayar da barasa wato a wurare daban-daban, shaguna a cikin jihar Borno, da kuma yin gargaɗi ga duk wasu wato al'umma ko kuma wasu mutane da suke yunkurin tada zaune tsaye ko kuma yin ƙarfafa abubuwan da ya shafi ta'addanci a cikin jihar, cewa lallai kan gwamnati za ta yi dukkanin mai yiwuwa domin ta ga ta kuma murƙushe kowane ne. To kusan wannan ya zo, wannan mataki da gwamnan ya ɗauka ya zo a daidai lokacin da har-hare na 'yan Boko Haram yake ƙara ƙamari a sassa daban-daban, wuraren da ake ganin da abubuwan sun lafa yanzu kuma ya ƙara tasowa suke. Saboda haka kana ganin wannan mataki da ya ɗauka shine zai zama fita?
Shi gwamna Zulum kusan yana nuna iya ƙoƙarinsa, hoɓɓasa, musamman abin da ya shafi yaƙi da 'yan ta'addan Boko Haram ɗin nan, domin kowa ya sani wannan abun ya samo asali daga jihar Borno, wato Maiduguri, wanda shi yana gwamna, duk da dai ba a lokacinsa aka soma ba. Amma maganar gaskiya shine a kwanakin baya ko shekarun baya an samu sauƙi a wannan al'amura ɗin. Yanzu abubuwan nan sun sake dawowa kuma sun dawo da ƙarfi. Ko shekaran jiya nan akwai wani hari da aka kai, ko soja ɗan Gombe an kashe shi, litaran ne. So akwai hari da aka kai aka dasa bam a nan kan hanyar shiga Borno, amma mutane da yawa sun mutu. Kwanan nan a Buni Yadi an kai hari an kashe sojoji, an kwashe makamansu kamar da shi Gamawa ke faɗa. So waɗannan abubuwa ne na tashin hankali musamman ga su gwamnoni wanda suka yi rantsuwa cewa za su kare haƙƙoƙi, dukiyoyi, rayukan wato bayin Allah. Gwamnan nan ya fito a matsayinsa na shugaba, kuma shi ma a matsayinsa akwai gurin da zai iya kai kuka. Ya faɗa wa gwamnatin tarayya cewa Boko Haram sun dawo, sun dawo da ƙarfinsu. Abin da ya kamata a yi shi ne gwamnatin tarayya su ma su ƙara ƙaimi a ga yadda za a yi, misali watakila dabarun da aka yi a baya ɗin aka yaƙi 'yan Boko Haram ɗin har ya zama cewa an rage musu ƙarfi, kusan an kawo ƙarshensu, ya zama cewa an koma an kuma ci gaba da irin waɗannan tsare-tsare. Maganar da ya yi ɗin nan ta jiya ne ko shekaran jiya, magana ne da take bisa tsari. Kowa ya sani cewa ita waton shan miyagun ƙwayoyi ɗin nan suna ƙara waton ingiza wannan ta'addanci da ake. Waɗannan 'yan ta'adda kowa ya sani suna amfani da waɗannan miyagun ƙwayoyi, kuma kowa ya sani Najeriya ta dawo ta ƙasa da kusan kullum a kan titi za ka ga an tare an kama waɗannan da ƙwayoyi, a airport jirgi ya zo an kama mutane da ƙarfa. Abubuwa da yawa suna faruwa, ba su iya aikata abin da suke aikatawa, yawanci sai sun fita daga cikin hayyacinsu, sun canza tunaninsu ta shan miyagun ƙwayoyi. So waɗannan matakai da ya ɗauka, kuma sau da yawa ana kama su mutane ko wanda aka taɓa kora a hukumar soja ko wanda ya yi ritaya ko kuma wani ma da yake cikin aikin, an kakkama yawanci sau da yawa cewa suna da hannu cikin abubuwan da yake faruwa, musamman irin waton kai wasu 'yan ta'adda ko walau miyagun ƙwayoyi ɗin da sauransu. Kwamiti ne ya taɓa yi a baya, kamar yadda na yi misali ne shi faɗa cewa a koma baya a duba irin matakan da aka ɗauka aka samu sauƙi ɗin. Ya taɓa yin wannan makamancin kwamiti cewa a rurrusa duka hotels hotels da suke cikin Borno, a rufe su, da gurin mashaya da gurin sai da ƙwayoyi duka. Waɗannan hukuma ne sake kuma taso ta domin ganin cewa waɗannan hare-hare na 'yan Boko Haram ya dawo kuma ya dawo da ƙarfinsa. So waɗannan abubuwa da ya daidai ne, kuma gaskiyar magana shine hukumomi ya kamata su tsaya, su tashi su doge. Wannan harkar safara da sha na miyagun ƙwayoyi nan, akwai hukuma ta musamman da take lura da shi, Ya kamata cewa duk da hukuma ɗin nan ƙarƙashin Buba Marwa suna ƙoƙari, a kusan ban taɓa ganin lokacin da wannan hukuma take ƙoƙari hoɓɓasa kamar wannan lokacin ba. A zo a hukuma custom, wato na da ake faɗa cewa muna ganin ana kawo jirage, an kama wannan a bakin ruwa, an kama waɗannan, an shigo da miyagun ƙwayoyi ba kaɗan ba, manya-manya. Yawanci idan aka zo aka yi holan wanda aka kama da ƙwayoyi da waye, wani lokaci ma ba a faɗan cewa ga mai abun. Kuma idan za ka ja shekara da wata ɗaya, biyu, uku, ba za ka taɓa ci cewa waɗannan ƙwayoyi ko kuma da aka kama cewa ga mai su kuma ga hukuncin da aka masa. So waɗannan abubuwa dole kowa ya tashi a tsaya. Wannan mataki da gwamnan jihar Borno ya ɗauka mataki ne da yake daidai, domin idan ba za ka manta ba, akwai wani malami da kusan ya rage wasu jami'an tsaro wanda sojoji ne, ba ma wanda suka ritaya ko aka kore su ba, suna cikin aiki. Ɗaukan su zai rage musu hanya, suka zo suka tsaye da shi, suka kashe shi, suka gudu da motarsa. Waɗannan abubuwa kuma da yawa za ka samu cewa ƙwayoyi suke sha da neman mata a hotel da sauransu. Waɗannan abubuwa suna ƙara ingiza wato taɓarɓarewar tsaro ɗin. So idan gwamna ya fito da wasu dabaru, musamman shi da ya dabarar da kuma ta kuma ce ta taimaka ta gurin daƙile waɗannan miyagun ayyuka, musamman na Boko Haram, so daidai ne yanzu ya sake kawo irin su, in ma zai samu abin da zai ƙara akan abin da ya da daidai ne. Kuma kamar yadda na faɗa baya, hukumomi su tashi tsaya a haɗa ƙarfi da ƙarfi, wato gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya dole a haɗa. Lokacin da ya fito ya ce Boko Haram ɗin nan ta dawo da sauransu, idan ka lura yawanci kusan abun Allah wadai za ka samu a Najeriya muna sa siyasa a kowane ɓangare, musamman ɓangaren tsaro, cewa sai ka samu cewa gwamnatin tarayya da sauran an yi ta mayar masa da martani da sauran. Yadda shugaban ƙasa ya rantse, ya sha rantsuwa, aka zaɓe shi, zaɓaɓɓe ne cewa zai wakilci Najeriya, shi ma gwamna a jiharsa shi ma sarki ne, rantsewa mutane da suka bashi amana. To saboda haka waɗannan mutane ya kamata kullum akwai abin da bature yake kira synergy, wato haɗin kai, cewa a tabbatar cewa an samu doka, an samu tsaro, tsaro musamman abin da ya shafi rayukan mutane, dukiyoyinsu. Waɗannan shine kusan makasudin kowace gwamnati. Idan da aka ce ma gwamnati ta gaza ta gurin ba da tsaro, to gwamnati ta gaza a ko'ina.
To amma Zubairu, za a iya cewa gwamnatin Najeriya ta gaza ɗin kenan, saboda batun idan muka duba batun sha'anin harkar tsaron nan, kusan za ka sami 'yan Najeriya guda 10, ina ganin ila kashi 7 ko 8 za su gaya maka su dai kam har yanzu tsaron nan dai ba su gan shi ba. Kuma kullum magana ake a samar da tsaro, a samar da tsaro, har yanzu abubuwa ta wani ɓangaren kamar ana haƙan rijiya ne, haka kusan abubuwan suke faruwa kenan. Haka kuma idan muka ƙara kwatanta, muka ƙara alakanta wannan abin da jihar Borno. Jihar Borno za a iya cewa kamar a kwanakin baya sai ake ganin abubuwan kamar sun ɗan lafa, kamar yanzu kuma abubuwan kamar suka ƙara dawowa da ƙarfinsu. Wasu na ganin cewa kwanakin lafawan sakamakon inda aka ɗan samu wato leakage, wato aka ɗan samu wasu rahotanni masu ƙarfi suka nuna cewa akwai ƙungiyoyi na ƙasashen waje da suke taimakawa Najeriya, kuma matakin da aka ɗauka na daina ba su kuɗaɗe don tallafa Najeriya shi yasa ƙila wannan ƙungiyoyin na waje suka daina ba da wannan tallafin da suka fara bayarwa a baya. To yanzu za a iya cewa kamar wannan ƙungiyoyin har yanzu ba su daina ba tallafin nan ba ne ba, ko dai batun tsaron ne har yanzu dai gwamnatin ta gaza wurin kasa samu da wannan tsaron?
To Aminu, ba gazawa ba ce. In ka ce gwamnati ta gaza, ba gwamnati ta gaza ba. Sai dai mu ce tsarin da ake bi wajen yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda shi ne za mu ce sun gaji. Wato kamar su jami'an tsaron da kuma kayayyakin aikin da suke amfani da su. Za ka yi mamaki idan ka je ka ga wasu kayayyaki da ake amfani da su. Wasu ma tun sadda aka yi yaƙin basasa, waɗannan kayayyaki suna nan. Su saboda haka magana ce ta yadda za a zamanantar da wannan tsarin da ake bi. Shi kuma zamanantar da wannan tsarin da ake bi na da ta'addanci ba dole ba ne sai an zauna an tattauna yadda za a yi. Ba dole ba ne gwamnati ta kuma ce za ta je ta samu makamai ko ta menene da sauransu. Wani abu ne za a yi, a'a, za mu sawo kayan aiki na waɗannan. Sadda za a yi a gama a je a kawo makaman ma ba wanda ya sani. Domin yanzu irin ma makaman da ake da su, a ce maka saboda wani abu da ya faru ko sakaci ko wani abun nan ko gajiyar nan da suka yi, wani sai ga ya shekara ɗaya biyu a waɗancan wurare bai dawo ba ma, bai tadda iyalinsa ba, bai ma san halin da iyalin shi ke ciki ba. Kaga kenan ya kamata a sake nazari, kamar yadda yake cewa a'a, a bullo da wasu sabbin dabaru na yaƙi da ta'addancin nan. Irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce an yi. Idan mun duba baki ɗaya, mu ce kuma wai a'a, saboda wannan aikin ta'addancin da ya dawo ga dangadan Sai mu ce a'a, ai gwamnati, a'a, ita gwamnati nata za ta yi nazari ne, shin wani shawarwari ma gwamnatin nan take samu? Shin wani irin dabaru suke da shi? Me suke kawowa? Ai kowa ya sani yau idan an ce kai ministan tsaro ne, shin wace irin gudunmawa ka ba da? Shin idan kai babban hafsa ne na soja, wani irin gudunmawa kake badawa? Shin ta yaya za a haɗu a daina? A da za a ga cewa tsakanin wannan da wannan runduna da wannan runduna akwai gasa da ake tsakanin rundunonin tsaro a lokutan baya. Wannan gasa, wannan ya ce a'a, ni ne nake da kaza, wannan kaza, maimakon a haɗa kai a kuma ga ta ya za a samu irin waɗannan bayanai da kuma dabarun da za a abin nan za a murƙushe waɗannan 'yan ta'adda. To ina ganin ya kamata a dawo da irin wannan wato karsashi da ake da su, sannan a duba uwa uba, a duba ta yadda ake wato ba su wani ɗan hasafi wanda za su zo wanda zai riƙe su a waɗancan wuraren da suke, sannan kuma a ga cewa wannan abubuwan da suke yi kuma an kula da su da iyalansu, sannan kuma a riƙa canza su daga lokaci zuwa lokaci domin ba su dama, ba waɗansu dama waɗanda su ma suna da jini a jika su ma su shiga waɗannan wuraren domin yaƙi da ta'addanci. Amma batun a ce wato kasa gwamnati ne, wato duka kowa ma na da nashi, al'umma tana da nata, shugabannin siyasa suna da nasu, ɓangaren shari'a ma suna da nasu. Domin mai bai yiwuwa a ce an kama ɗan ta'adda sannan sai a ce maka wai ɗan ta'addan nan da aka kama shi, bayan akwai wasu bayanannun hujjoji da ke bayyana cewa ya aikata wannan laifin, sai ka samu wani lauya ya je ya cire shi, ko kuma ka samu wani alkali ya ce a'a, ai ba a samu gamsassun hujjoji ba wanda zai sa sai a sake shi. In aka sake shi kuma sai ya koma cikin daji. So kamata yi in ma ana irin waɗannan abubuwan, duk wani wanda yake da ta'addanci a samu kotuna na musamman waɗanda ake ganin cewa an aje su a waɗansu wurare, sansanoni wanda shekara da shekaru har yanzu ba a gurfanar da su kotu ba. To ya kamata a samu wasu kotuna na musamman wanda za ta yi masu hukunci daidai da irin laifukan da suka aikata.
To ina ganin a wannan gaba bari mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora domin ƙara sauran batutuwan da ya rage mana. Amma duk da hakan dai kamin mu shiga wato abin nan maudu'in namu na ƙarshe, za mu bayar da dama kaɗan ga gamawa domin shi ma mu ji nashi gudunmuwar ko kuma nashi tunanin a game da matakan da ya kamata a bi don a ga an samu mafita a musamman a yankin jihar Borno. Da kuma wato matakin da hukumar EFCC ta ɗauka wajen kame tsohon ɗan majalisar tarayya wato Gudaji Kazaure, wanda ake zargin sa da mallakar wasu kuɗaɗe suka kai har naira miliyan 70 wanda ake ganin kamar ba ta hanyar da ya kamata ba. Da aka nuna ku dakace mu, idan muka dawo za mu ci gaba.
This is Third Eye Africa TV, exposing crime, savaging the nation.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji. Yanzu kam za mu ɗora da ka inda muka tsaya. To gama batun abin da ya shafi ƙoƙarin da shi gwamna Zulum yake domin ya ga cewa yaƙi ta'addanci a jihar Borno. Wasu na ganin kamar ƙila ko ja da bayan da jami'an tsaro suka yi ne suna ganin kamar sun yi nasara. Shi yasa yanzu abubuwan suka fara fitowa. Wasu kuma suna ganin a'a, ba haka ba ne ba. Dama su 'yan ta'addan nan kusan yaƙi suke yi wato da hikima. Wani lokacin za su ja da baya ne sai sun ga cewa an ɗan haƙura kaɗan sannan sai su ƙara sabon shiri na musamman. To na san ka daɗe kana nuna damuwarka akan halin da jihar Borno ta shiga, kusan kullum kana magana dawowar har-haren nan, dawowar har-haren nan yana damun ka, ya kamata a yi wani abu. Saboda kana ganin menene yanzu ya kamata a ce a yi domin a ga cewa an murƙushe wannan matsala ta yankin Borno da kuma sauran yankuna da ke shiyar Arewa maso gabashin Najeriya?
Wato Malam Aminu, ƙara azama da kyakkyawan niyya shine kawai ya rage, ba gane ba. Ba zai yiwu a ce ka gaya wa soja ya zai yi fuskanci abu ba. Na farko mu ba mu je fagen yaƙi ba, su suka je, su suka san inda suka gaza, su suka san inda suke samun nasara. Na farko azama daga nan Defense Headquarters a nan Abuja. Na biyu kuma ƙara ƙaimi da ƙara matsin lamba wa kwamandodin da suke can wajen. Na uku kuma nan gaba in shugaban ƙasa zai sake canza wayanda ake cewa service chief, shugabannin sojoji, musamman ya ba ma shugaban sojan ƙasa dama da shi da na Air Force Cewa na ba ku wata kaza, idan waɗannan matsaloli ba su ƙare ba, da lokacin da zai sake naɗa wa'insu, ko kuma a wannan lokaci ya ce to in dai da gaske ake wannan abu, ya ce to na ba ku wata 6, in wannan abun bai ƙare ba to shugaban soja ya sauka. Sannan idan ya sake kawo wani sabo, ya ce to fa ga takarda a rubuce cewa na baka shekara guda, idan wannan abun bai kawo gaci ba, bai kai ƙarshe ba, to kawai za ka sauka ne kawai. To in ba an yi haka ba, in ba sun san abin zai jawo kujerar su rukushi ba, zai jawo matsala ga kujerar su ba, to wannan duk abin da ake da sauran rina aka ba.
To ina ganin Ɗahiru, bari mu je ga batun wannan mataki da hukumar ta ɗauka wajen damƙe shi wannan tsohon ɗan majalisa, wato Gudaji Kazaure, wanda ake zargin sa da mallakar kuɗi har da ya kai kimanin naira miliyan 70, wato ba bisa ƙa'ida ba. Kuma ake ganin wannan kuɗaɗe suna da nasaba ne ga tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Emefiele, wanda a yanzu haka yake gaban kuliya kan zargin almundahana da yawa. Kuma kamar abin da mutane suke ta mamaki, suna ganin cewa Gudajen nan kamar tuntuni a lokacin da yake ɗan majalisa shi ke ta ƙoƙarin fasa, wato fasa kwai, yake nuna irin badakalar da aka yi a ɓangaren wato babban bankin Najeriya na irin maƙudan kuɗaɗe da yake cewa lallai ya kamata a je a yi bincike a kai, wanda dai bai samu haɗin kan gwamnati ba har ya tafi ma dai wato har ma dai ban majalisar nan. Yanzu kuma sai gashi kuma an cafko, ana ganin cewa shi ma kamar ya ɗan tsunkuri wani abu daga cikin irin wannan kuɗaɗe. Saboda haka kai me ka fahimta a game da wannan shari'a, ko kuma ce wannan badakala da ake tunanin shi ma Gudajin kila ba mamaki yana ciki, ko kuma akasin haka ne?
To, Malaminu, kamar da kake magana cewa ko akasin haka, babu tabbacin cewa ga abin da ya faru. Maganan kame dai ya tabbata, saboda rahotanni sun tabbatar cewa shi Gudaji a jiya hukumar EFCC sun kama shi a Kano, kuma sun yi amfani da daman cewa akwai kotu da ta waton cire wannan court order da ya hana kama shi.
Wato rigar kariya ta kama shi.
Kariya. So saboda haka kaga dama akwai tunanin cewa in za a iya kama shi din. So an kama shi, kuma cewa ana ma tunanin cewa an tafi da shi nan Abuja, wato babban headquarter na ita hukumar EFCC. To abu guda biyu ne. Na farko dai, idan za mu koma baya, cewa shi Gudajin nan yana ɗaya daga cikin lokacin da yake majalisar tarayya, mutumin da ya ta koke-koke, da har ma akwai report da yake ta magana cewa akwai zarge-zarge, more especially akan abu da ake kira stamp duty, ba sai zan kira shi da Hausa ba, cewa shi gwamnan babban bankin tarayya, wato shi Emefiele, cewa ya kwashi ko kuma ya yi rubda ciki akan wasu manya-manyan makudan kuɗi da sauransu. Ya yi ta koke-koke, ya yi ta zarge-zarge, duk da dai lokacin kamar da mutane suka sani, wani lokacin mutanen da suka ji daɗin abun, in har abu ya faru za ka samu cewa suna ta ƙoƙarin kariya da sauransu. Haka aka shashantar da maganan ta wuce. Shi Gudajin nan a baya mutane suna son sa domin yakan tashi ya faɗi magana yadda take, babu wani irin magana na siyasa da sauransu. To idan wannan abin ya tabbata cewa an kama shi, an kuma zargin da ake masa cewa an samu wasu kuɗaɗe, kuma kuɗaɗen nan miliyan 50 ne ake magana, cewa akwai lokacin da gidansa ya yi gobara, cewa shi tsohon gwamnan babban banki, cewa Emefiele, wadda da yake ta zarginsa, cewa shi ya bashi miliyan 50, cewa saboda gudumawa saboda wannan ibtila'in gobara da ya same shi. Kuɗi na biyu kuma miliyan 20 ne, kamar yadda rahotanni suka nuna cewa miliyan 20 ɗin an bashi ne lokacin waton hidindimun sallar laya aka bashi waɗannan kuɗaɗe da ake zargi cewa abu ne da ya faru a baya can. So idan wannan abin ya tabbata cewa shi Gudaji ya karɓi kuɗi a gurin mutumin da yake zarga da sama da faɗi da kuɗaɗen jama'a, gaskiya darajarsa da kimarsa da za ta ke idon Najeriya za ta zube da sauransu. Duk da dai kuɗin ba wasu kuɗin a zo a gani ba ne, amma dai idan aka duba wato matsayinsa da akan shi wannan mutumin da ake tunani ya bashi kuɗi ɗin, da kuma irin matsayin da yake da shi da na fita ya faɗi gaskiya, ya faɗi halin da talakawan Najeriya suke ciki da sauransu, to gaskiya abun alhini ne, abun kuma Allah wadai ne, abun da kuma mutane ba su buƙatar dinga faruwa da irin wannan. Abu na biyu kuma shine idan ka fi ɓangaro kuma akwai ɓangaren siyasa. A ɓangaren siyasar nan cewa Gudajen nan an san ya faffaɗi maganganu, ya tsaya kamar da na faɗa a baya akan a yi gaskiya shugabanni, musamman da aka cire tallafin man fetur. Gudaji ya fito ya yi ta magana, ya yi ta koke-koke. So mutane, ra'ayin jama'a yawanci suna tunanin cewa Wataƙila kama shi ɗin yana da nasaba da irin waɗannan maganganun da ya da su abubuwa da yawa, domin shi wannan Emefiele ɗin da ake zargi yana da kesa-kasai har kusan a gaban kotu alƙalai guda uku duka, kuma za ka samu a wasu kuɗaɗe ne aka kwashe kwanan nan, kusan dalar Amurka a watan kusan dala miliyan 2 aka ƙwace, aka samu a wani akawun, kuma kotu ta ba da dama cewa a mai da kuɗin asusun gwamnatin tarayya da gurinsa ne. Akwai gidajen da aka samu kusan gidaje 800, gidajen sama, cewa waɗannan kuɗaɗe ne da aka sata aka je aka gina gidajen da wannan mutumin kuɗaɗen da ya sata. Kusan ba mutane suna tunanin a mai da hankali a gurin da wani da ya karɓi miliyan 20 ko kuma miliyan 70, kamar cewa mutane za su kawo alaƙa ta siyasa, ko kuma watakila akwai wani abin da yawa wani wanda ko bai ji daɗi ba ake nema a hukunta shi ko kuma a musguna masa saboda wannan. Duk da dai EFCC ba ta fidda bayanai ba, muna sauraro kuma mun kasa kunne mu ga meye ne zarge-zargen da EFCC suke masa da sauransu, kuma shari'a ne za a zo a yi, yana da dama ya kare kansa da sauransu. Muna fata dai wannan abin ya zama cewa a yi adalci, cewa bai kamata irin abubuwan da yake faruwa a Najeriya ka samu mutane a laƙa ma musu wani abu, musamman yawanci yakan faru da mutanen da ake ga suna adawa da gwamnati. Kwanan nan an yi kes na shi Professor Usman, cewa ya hukumar da ya riƙe kusan wai ya ba da kwangila. Idan ka duba irin kuɗaɗen da suka shige ta hannunsa, ta gabansa, da kuma kuɗaɗen da ake magana ɗin da shekarun da aka yi da, sai ka ga cewa akwai 'yan Najeriya su yi ta koke-koke kamar bita da kulli gwamnati take. To saboda haka akwai buƙata hukumomi kada su biyo 'yan siyasa ana irin
Ina ganin bari mu je ga shi ma Zubairu mu ji abin da zai ce saboda yanayi na lokaci. To Zubairu, amma misali da cewa Hausa sukan ce wai ciki da gaskiya wai To saboda haka a lokacin da aka ce maka EFCC sun kama shi Gudaji Kazaure, wanda kamar kowa ya sani a matsayin kamar dan gwagwarmaya ne na tabbatar da ganin an yi adalci kuma an yi cin hanci, me ya zo maka?
Ba ta Ta mahanga ta 'yan jarida, bita da kulli za mu ce kawai ya faru daga Gudaji Kazaure. Kuma zan daɗa da batu da ya shafi wato siyasa da kuma matsalolin da suka faru wanda har aka hana shi tikiti ya sake tsayawa a majalisar nan ya dawo majalisar wakilai a lokacin da ake ƙoƙarin gudanar da zaɓe na shekara ta 2023. Wannan faɗa da ya yi da gwamnansa da sauran abubuwa, ana ganin cewa shi Gudaji Kazaure akwai naci, shi kuma gwamnansa a lokacin yana gwamna wanda yanzu minista, ana ganin shi baya yafiya akan wani abu da aka yi masa. Amma fi sabilillah mu duba mu gani, daga mutum ka taka sawun ɓarawo sai a ce kai ma ɓarawo ne? Taka sawun ɓarawon kai, amma sai a ce kai ma ɓarawo. Wannan na farko, kuɗaɗen nan ba Emefiele ba ne ya bashi shi da kanshi. Wani ne mutum wanda ake ganin cewa yana da alaƙa da Emefiele, wanda shi Gudaji Kazauren nan kamar yadda bayanai ke nunawa bai ma san wannan mutumin yana da alaƙa da Emefiele ba. Aka ba shi waɗannan kuɗaɗe. Sannan na biyu, ya yi gobara. Don Allah don annabi, ai dan dole ake cin kasuwa da maƙiyi. Maƙiyinka ne, amma misali ya zo ya jajanta maka sai ka ce ba za ka amshi jajen da ya maka ba. Saboda haka magana ce wadda za a duba ta a gani. Shin da ɓarawon kaza da wanda ya saci saniya, shin don Allah don annabi dukkansu za ka ce daidai ne? Ai ba daidai suke ba. Ya kamata idan misali ana so a yi adalci akan abubuwan da ke faruwa, wanda suka saci biliyoyin kuɗaɗe an zo an abin nan ɗinsu, wasu ma yanzu suna nan suna gudanar da harkokinsu, wasu ma ana ganin ma cewa ma babban mukami za a ba su. Ta ya misali abin da ya shafi ɗan cikin cokali wanda shi fa ba zuwa ya nemi kuɗin ba, ba an ba shi cin hanci ba ne, an ba shi ne ya sayi raguna, wannan kuma an ba shi ne domin abin nan ya rage raɗaɗi saboda gidan shi da ya ƙone. Saboda Allah sai a ce kuma wai an kama ka da laifi ka amshi kuɗi a hannun wani wanda ake ganin ana ta, to gaskiya da walakin goro cikin miya.
To ina ganin kamun dai mu rufe shirin shi ma gama kan za mu so mu ji nashi tunanin.
Yau wato ana kisan mummukai a siyasa. Idan aka ga wani mutum wato ya fara shanawa a jiha, to kasan duk da tun da aka dawo da siyasa ɗin kowace jiha akwai waɗansu mafiya da suka ƙwace siyasar jiha. Su suke naɗa gwamna, su suke naɗa sanato, su suke naɗa kowane ne.
Duk in ka bi jihohin nan, ni ba wanda ba zan gaya maka ba. In ce to su wane ɓangaren su wane ne suka karɓe. To za ga ko SDP da PDP ɗin, APC da PDP ɗin nan, inda suke karo za ga mafiyan wannan ɓangaren ne da mafiyan wannan ɓangaren suke cin karo wajen mallakan jiha ɗin. To wannan abin da ya faru da Gudaji Kazaure, a saurayi ne ya yunƙuro yana ƙoƙarin ya zamanto shi ma wani tauraruwarsa na haskawa, to kuma sai aka fuskance shi ta siyasa, wato aka bullo masa ta bita da kulli. Ya za a yi a manta ko kuma a rabu da wanda ya saci raƙumi, a zo a nemi kama wanda ake zargi da satan ƙwan kaza? To kaga wannan dama daga ji akwai siyasa mai yawa a cikin wannan al'amari. Wannan dai gaskiya al'amari ne wanda yake in kotu aka kai, to kotun ta duba ta yi nazari akan wannan al'amari sosai, kuma ta yi adalci, ta gane cewa wato kotu waje ne da talaka ke kawo nasa kukan. Kar a biye ma 'yan siyasa waɗanda suke amfani da irin waɗannan abubuwa domin su karya martaba da ƙiman wani domin sabida siyasa, domin sabida gobe su ci, wato su ci amfanin zubar da mutuncin wancan mutumin nasu. Tarihin siyasar duniya ana yin wannan abun. A Amerika ana yi, a Ingila ana yi. Dama 'yan siyasa sukan haɗu su gama da mutane. Akwai a Washington waɗanda ake ce musu wai Washington lobbyists. Akwai kuma a can dai Washington ɗin kuma akwai waɗansu 'yan jaridu waɗanda yake kawai kamar ana ce musu ko su paparazzi, su waɗansu waɗanda za su gano sirrin mutum domin a karya shi. An taɓa tarihin wani mutum gari haka a Amerika wanda ya fito yana da matuƙar farin jini, amma kuma irin jaridan nan mai tonon silili ta gano hotonsa, aka yi amfani da paparazzi. Ga wanda bai san paparazzi ba, su ne wanda yake su da tonon silili suke cin abinci. Ya je ya ɗauko hotonsa da shi da wata mata aure a tsakiyar teku ko kuma a nesa dai da jama'a suna watayawa a jirgin ruwa. Amma da yake kyamarar da yake amfani da ita tana zaƙulo wato hoto daga nesa. Ya zo kamfen, jama'a suna ga da ya ci firamare shi zai zama shugaban Amurka. To shine dan wannan jarida ya same shi, muna fa da magana da kai. Ya ce daga wace jarida? Sai ga ba irin manyan jaridu kamar irin su Daily Trust a Najeriya ba ne ko kuma su The Nation da sauransu. Sai ce kai ka je ka buga abin da ka dama. Ya ce a'a ya shugaba, in fa muka buga wannan abu ba za ka ji daɗinsa ba. Ya ce a'a, a je a buga. Washe gari da jaridar mujallar ta fito, a daren nan sai da rating ɗinsa, wato farin jininsa ya zube daga 100 sai da ya dawo 25. Kuma har ban san ko yana raye ba, har ya mutu sai da ya rasa abin da sai da ya daina neman siyasa. Ina ga ko yana raye ko bai mutu ko bai abin nan ba dai ya mutu a siyasance. So irin waɗannan abubuwan da zarar an ga mutum yana yunƙurowa, tunda talaka ke da ƙarfin zaɓen mutum, duk wani ɗan siyasa talaka ke da ƙarfin zaɓensa. Ko da me kuma yayi, ko ya biya talakan ne ya zaɓe shi, ko ya ba shi indomi ne, ko ya ba shi shinkafa ne ya zaɓe, talakan da yake zaɓe. Ba duk inda ba a yi zaɓe ba babu shugaba. To idan an ga irin wannan haka, to abokanan hamayya suna irin nasu ƙoƙarin. Amma yanzu yaushe rabonmu da mu ji wai an kama mutum akan an masa kyauta, kuma wanda ake masa kyautan wai yana ana tuhumarsa da wani abu, kuma ba kai tsaye ma ba shi wannan kuɗin ba. Da Allah da Annabi, yaushe ne za a ce ko ana zargin ka a kotu ne ma dan na baka kuɗi, me ya laifin ka kai? Tunda ba cewa ne mu kashe mu raba ba, ba sato kuɗin muka yi tare ne kuma na baka naka abin da Bature ke cewa na baka kason ka ba. To wannan dai ya fi karkata ga cewa ana yunƙurin zubarwa da Gudaji Kazaure mutunci, sannan kuma wani al'amari ya fi komawa ga siyasa. Rubdugu aka masa na kisan baƙi, sai taro aka yi taro ana ƙoƙarin a zubar masa da mutunci da sauransu.
Banda wannan ma, ai in ka ce zub da mutunci, ita siyasa ta gada ko kuma yanayin mulki, da an ga tauraron ka na haskawa to za a yi ƙoƙarin a dakushe ka. Zan iya tunawa a zamanin gwamnatin mulkin soji, akwai wani minista wanda aka yi na albarkatun man fetur, Tam David West. Kyautan agogo aka bashi wanda ke da kumfan zinari, amma me akan wannan agogo sai aka ce an cire shi, wai mutum ne wanda ke cin hanci, wanda kuma kai an baka kyauta ne wanda ba shi ba ne. Saboda haka irin wannan bita da kulli yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake yi domin a dakushe duk wani yunkuri wanda ake ganin cewa yana da tagomashi a harkar siyasa, kuma ana ganin cewa idan aka ƙyale shi to lallai waɗansu da suke ganin kansu su ne masu faɗa a ji, to tauraron su za ta dishe, shi wannan zai ci gaba.
To ina ganin da wannan ƙarin haske da shi Zubairu Idris Abdulrahub ya yi muka kawo ƙarshen shirin na wato wutar dajin na wannan rana. A madadin shi Zubairu Abdulrahub ɗin, sai kuma wato Muhammad Ibrahim Gamawa nan kusa da ni, sai Dahiru Hassan Kera. Ni Amin Ɗahiru na shirya na gabatar da masu kallon mu, sai a kasance tare da mu a wani jikon domin ganin sabon shirin na wutar dajin. Sannan kada shafa, za a ga wannan shirin ne a kafafen watsa labarai da dama wanda ya shafi wato gidan talabijin na Tara Afirka TV da kuma gidajen rediyon FM kamar nan S Radio da ke nan babban birnin tarayya Abuja, har ma da Khalifat Radio da ke Sokoto, sai kuma Bayawura FM da ke jihar Kebbi da kuma Unity FM da ke garin Jos. Da haka an da masu kallon mu a cigaba da kasance tare da mu a wannan tasha wata shahara wajen bincike da kuma nazari har ma da bankaɗo manyan laifuka da ake aikatawa a cikin gida Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Kuma shirin da ke zo muku kai tsaye daga sashen Hausa na gidan rediyo na gidan talabijin ɗin na tara. Idan haka nake cewa mu jima da yawa.